Fadar shugaban ƙasar da ke birnin Yamai. An fara jin harbe-harben bindigogi manya da ƙanana ne daga ƙarfe 3 na dare, inda aka kwashe mintoci 16 ana barin wuta kafin a daina jin amansu. Kan haka na tuntuɓi Garzali Abdu Tasawa, wanda ya mana ƙarin haske.
To lalle da misalin ƙarfe 3, kusan za a cewa 3 daidai na dare ne, sai muka fara jin karan wato aman bindigogi manya da ƙanana na tashi a wajen fadar shugaban ƙasa, wanda kuma za a yi cewa an yi ta gumurzu, an yi ta jin karan bindigogin gaskiya da ababe masu fashewa. An kwashi kamar mintoci 15 zuwa 20.
To Malam Garzali, ko menene dalilin da ya sa aka ji waɗannan harbe-harbe ko aka yi wannan harbe-harbe? A iya cewa yunkuri ne na juyin mulki?
To Malama Fauziya, yanzu a yanzu ba mu da tabbaci na menene takamaimai ya faru. Illa iyaka muna da tabbacin cewa an wato harbe-harben an yi su a kusa da fadar shugaban kasa, wasu rayoyi ma na cewa har a cikin fadar shugaban kasa. Amma dai ba za a iya sanin takamaimai ba yunkurin juyin mulki ne. Zuwa yanzu ba mu da waɗansu bayanai da ke tabbatar mana da haka, ko harin ta'addanci ne ko menene.
To a iya binciken da kuka yi, menene tabbata a ƙasa yanzu?
To gaskiya ya zuwa yanzu dai mun yi ƙoƙarin zurfafa wannan bincike domin sanin takamaimai ne ya faru. Za ni iya ce miki dai wata majiya mai tushe dai na nuna mana da cewa kusan shugaban ƙasa da kuma sabon shugaban ƙasa suna lami lafiya. Sai dai akwai rudani sosai da ake samu ta hanyar kafafen sada zumunta, inda suke faɗin wasu labarai akan haka. Amma ala kulli halin, rahotanni na nuna cewa kamar kura ta rufa, sojojin gwamnati sun murkushe wannan yunkuri da aka yi. Domin kuma a share ɗaya mun ga kamar gidan radio na ƙasa, wanda ga al'ada yan juyin mulki ake cewa sojoji suke kama shi, a yau da safe dai ya kama wato shi ne shi na yau da kullum, wato normal yana ta yi. Kuma na yi ƙoƙarin samun ƙarin bayani daga ministoci na wannan gwamnati. Gaskiya na kira da dama ta waya, wasu da suke wayansu a rasa, waɗansu kuma tana ringin tana kuka ba su ɗauka ba. Don haka a yanzu gaskiya duk wani wanda zai baki labari kada kamzon kurege ne za yi, sai dai nan gaba ne za a iya tabbatar da shi.
To Garzali Abdu Tasawa kenan, wakilinmu na birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. To har yanzu dai muna a Nijar ɗin. Kamar sauran ƙasashe a yankin Sahel, al'umma a jamhuriyar Nijar na cikin yanayi na iska mai kura, inda ake ganin hakan na zuwa ne bayan
Lalle na zo ran nan ce da ran nan baka aiki.